على عقبيه فلن يضروا الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وكأين من وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Lahadi, 5 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda ya yi daidai da ranar 21 ga watan 2, miladiya 2026. Muna godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Ibrahim Bako, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan sura mai albarka, Suratul Lukman. Kafin mu shiga cikin karatu, a jiya mun gabatar da darasi kan abin da ya shafi umara. To bayan kammala karatun sai tambayoyi suka biyo baya, wadda an ansa wasu, wasu kuma ba a samu daman amsa su ba. Saboda fa'idansu shine zan amsa su a nan kafin mu shiga cikin tafsiri. Na farko, akwai wanda ya tambaya akan hukuncin maimaita umara a wata ɗaya sama da sau biyu. Ibnu Qudama a cikin littafinsa Al-Mughni ya ce wala ba'asa, babu laifi, an ya'tamira fi sanati miraran, ba laifi a shekara mutum ya gabatar da ibada na umara so adadi da yawa. Ya ce ruwiya zalika an Ali, an ruwaici wannan fatawar daga Sayyidina Aliyu da Abdullahi ɗan Umar da Abdullahi ɗan Abbas da Anas ɗan Malik da Ummuna Aisha da Ata da Ɗawus da Ikrima da Imamu Shafi'i. Duk sun ba da fatawar cewa babu laifi mutum ya maimaita umara a shekara so da yawa. Suka ce li'anna Aisha, domin Ummuna Aisha i'tamarat fi shahri marrataini, ta yi umara a wata ɗaya so biyu, bi amrin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ta yi hakan ne da umarnin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma domin manzon Allah ya ce al'umratu ilal umrati, daga wannan umaran zuwa wata umaran, kaffaratun lima bainahuma, yakan sa Allah ya kankare wa bawa zunuban da ya a tsakani. Daga wannan umaran zuwa wata umara da zaka yi, laifin da kai a tsakani sai Allah maɗaukakin sarki ya goge maka. An tambaye Sheikh Abdulaziz bin Baz a cikin Majmu'ul Fatawa nashi, menene hukuncin yin umara, yawan maimaita umara duk sati? Yace babu laifi, ya halatta. Yace fatawan Anas dan Malik, yace ba laifi duk sati mutum yayi umara, muddin za a samu gashi a kan shi da a aski. Kaga ashe idan na tafi umara Dan yi nawa, wala Allah sati 3 dan yi, dan iya yi wa mahaifina, zan iya yi wa mahaifiyata ma kenan. Sai in je Masjidu Aisha in sake ɗauko ihrami na, sai in zo in sake yi. Hukunci shine in dai da a samu gashin da da a aske a kanka, to ya halatta mutum zai iya maimaita umara kowace sati. Akwai wani ɗalibin jami'ar musulunci na Madina ya ce mana yawanci su galibi dama Juma'a da Alhamis da Juma'a weekend ne a can ba karatu. To yawancinsu ranar Alhamis sai su zo miƙatin mutan Madina, tunda a garin Madina suke, su ɗauki niyyar umara, su zo su yi umara da daddare a Ƙaba, su kwana, washe gari in suka yi sallar Juma'a sai su dawo Madina. Kaga 'yan gata kenan. Ya ce galibinsu sukan samu dama duk sati suna zuwa, su zo su gabatar da ibada na umara su koma. Kun ga sun yi amfani da daman da suke da shi. Don in ka kammala karatu ka bar Madina kan ai ka samu daman komawa ƙasan kafin ka samu wannan falalan. To Allah ya hore mana. To sai wani bawan Allah ya tambaya, wai ya halatta idan ka zo yin umara ka haɗa niyya guda biyu? Ka ce, ya Allah, na yi niyyan yin wannan umaran ne ma iyayena guda biyu, mahaifiyata da mahaifina, a ihrami guda ɗaya, umara guda ɗaya. Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce baya halatta, sai dai ka yi ma kowa nashi. Ba a da ihrami guda ɗaya a lokaci guda ka ce kayi da niyya guda biyu, wannan bai halatta ba. Sai suka sake tambayansa, to fa idan na zo wajen ɗawafi ba bakwai ake yi ba? Idan na yi bakwai na mahaifina sai in zo in yi bakwai na mahaifiyana, sa'ayi ma in na yi bakwai na mahaifina sai in yi bakwai na mahaifiyata. Ya ce bai halatta ba, sai dai in ka gama na wannan ka kammala, sai kuma ka sake ɗaukan ihrami ka zo ka yi na wannan. A haɗa su guda biyu lokaci guda bai halatta ba. Amma akwai ibadojin da za ka iya haɗa niyya ɗaya kuma ya zama na ka samu abu guda biyun duka. Kamar misali, na zo masallaci ina so in yi tahiyatul masjid kuma ban yi raka'atayil fajr ba, raka'o'i guda biyu da ake bayan fitowar alfijir, wanda annabi ya ce khairun minad dunya wa ma fiha, sun fi alkhairin duniya da duk abin da ke cikinta. Ya halatta idan na zo na yi kabbara da niyan duka biyun, tahiyatul masjid ne kuma raka'atayil fajr ne, kuma insha Allah na dace. Kamar yadda ai zaka zo ka samu an shiga sallah, akwai kabbaran harma, akwai kabbara na ruku'u. Wani zai zo ya samu an yi ruku'u ne, galibi kabbara ɗaya muke yi kawai sai mu mene? Ruku'i. Wannan kabbara ɗayan ta ɗauke maka duka guda biyun. Ka zo masallaci da azahar, ana yin rako'i guda huɗu da annabi ya karantar da mu na nafilfili na rawatib, mu rinka yi. Da ka yi nafila raka'a hudunka, ga kuma tahiyatul masjid na shiga masallaci. A biyun farko sai ka haɗa niyan tahiyatul masjid ne kuma rawatib ne, raka'o'i guda biyu da zan fara yi kafin sallan azahar ta yi. In kai biyun kai sallama, ka sake wasu biyun. Amma wasu malamai suka ce da za ka ware kowanne kai nashi mai cin gashin kansa shi ya fi. Amma ibada ta umara, ba yadda za a yi idan ka zo yin umaran ka ce za ka haɗa niyyar da na mahaifiyarka da na mahaifinka, ka ce duka biyu da ka musu a lokaci guda. Amma suka ce kamar waƙafi, zan gina masallaci ko tona rijiya ko dasa bishiya ko wani abin da al'umma za su rinka amfanuwa da shi, to ya halatta in ka tashi ka ce, ya Allah, na yi wannan waƙafin ne na iyayena da ni da iyalaina gaba ɗaya. Ka gina masallaci ne da niyan waƙafi ne, amma na iyayenka ne su biyu, da matanka da kai kanka da ‘ya'yayenka gaba ɗaya. Wannan waƙafin shi ma ya halatta a shari'a, a iya yin tarayya. Ka je ka ga wani gari suna fama da matsanancin wahalar ruwa, sai ka ce, ai ka ji manzon Allah ya ce abdalu sadaka saqayul ma, mafificiyar sadaka annabi ya ce shayar da ruwa. Da kaga garin suna fama da wahala da kuncin rayuwa na rashin ruwa, sai ka je ka tona musu rijiya ko ka musu bohol da niyan wannan bohol ɗin kayi ne, waƙafi ne naka da mahaifinka da mahaifiyarka da 'ya'yanka da matanka duk gaba ɗaya, sadakatul jariya ne gare ku, Kowa dai rinka samun kason alat ɗin ladansa, kowa dai rinka samun kason ladansa. Kuma yana daga cikin abu mai falala ta yadda wasu malamai suka ce idan kana da rashin lafiyar da ya gagara warkewa, yi ƙoƙari ka je ka samu inda suke fama da matsalar ruwa ka musu rijiya. Magabata da dama sun yi haka kuma Allah ya ba su lafiya. Kun ga dai hadisi ne manzo Allah sallama yake cewa wata mace karuwa ce an ba ta aljanna saboda ta shayar da kare. Ina ga wanda ya shayar da dabban da ya halatta a yanka a ci, ina ga wanda ya shayar da ɗan adam wanda zai yi alola ya yi ibada ma Allah. Don haka a wajen sadaqatul jariya za ka iya haɗa niyya da naka da na iyayenka duka gaba ɗaya a lokaci guda, wannan babu laifi. Amma wajen ibada ta umara, in dai ka sanya ihrami, niyyan da za ka yi na mutum ɗaya ne. Bayan ka kammala na mahaifiyarka, wala Allah sati mai zuwa kuma sai ka koma ka je ka yi na mahaifinka. Sannan suka ce yin ibada na umara ma wani ga ƙa'ida sai wanda zai yi shi ya taɓa yi. Yanzu kamar in baka taɓa yin aikin haji ba, ka ce tunda yanzu na samu kuɗi bari in fara yin aikin haji wa mahaifinmu, bai halatta ba. Kai da ka fara naka tukunna, domin wanda bai yi ba ba zai yi ma wani ba. Amma in ka taɓa yi to za ka iya zuwa ka yi ma wani. Haka ibada ta umara, wadda bai taɓa yi ba ba zai je da niyan zai je yi ma wani ba, sai dai ya je in yayi nashi daga baya kuma sai ya yi ma wani wanda yake so ya yi masa nashi. Sannan sai wani bawan Allah shi kuma ya tambaya game da iyayenmu mata, kun san su suna da lalura na zuwan jinin al'ada. Sun tashi a jirgi, wala Allah a cikin jirgi sai jinin al'ada ya zo mata, wala Allah sun isa Madina, ranar da za su bar Madina za su taho garin Makka su zo su gabatar da ibada na umara, sai jinin al'ada ya zo mata, ya za ta yi? Abinda za ta yi shine za ta yi wanka, ta yi niyyanta na yin umara, duk da ga jinin al'adan nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuko gari tun daga garin Madina zuwa Makka sama da kilomita 400 akan raƙuma, wasu a ƙafa. An zo dab da shiga garin Makka, an yada zango, saboda in dare yayi sai a yada zango a kwana. An yada zango, manzon Allah ya fita, da ya dawo tantin Ummuna Aisha sai ya same ta ta haɗe fuska. Sai ya ce mata, jinin al'ada ne ya zo miki? Ta ce eh. Ya ce ki haƙuri, abu ne da Allah ya rubuta wa ‘ya'yan na na Hawwa'u. Hasali ma mace ta zanto tana jinin al'ada ai alkhairi ne, alama ne na wannan matar mai aihuwa ce. Wacce ba ta jinin al'ada kuma alama ne na wannan matar ba mai aihuwa ba ne. Shi yasa nake ce musamman riƙa ko mace da ka aura ka tambaye ta tana yi ko ba ta yi. Sai wani ya ce to ya za ka yi wanda suke jin kunya, ya za su yi su bayyana maka? Ka ce a islamiyya an karantar da ku cewa idan dai mace tana jinin al'ada tana cikin fushi. Shi yasa musulunci ya haramta saki a lokacin da mace take cikin jinin al'ada, domin ita karan kanta tsarge take, ita karan kanta tana cikin kunci da damuwa in tana cikin jinin al'ada. Ƴan uwanta mata ma ba sa so su sani balle sauran mutane. Nace sai ka ce to tunda kuna yawan bacin rai, in yana da kyau in san yaushe kike yin naki, sai in ringa kiyayewa, ba ma zan zo hira ba balle ba rai ya ɓaci. In ta ce maka ba na yi, na ce to ka yi gaba ka canja wata. Domin akwai wani bawan Allah yanzu kusan shekara 15 da aure, wala har yanzu Allah bai ba shi aihuwa ba. Suna ta fafutuka, ita matarsa ba ta jinin al'ada sai bayan wata 6. Kaga ita tana yi ma fa kenan a shekara sau 2 take yi. Suka je wajen likita, aka yi medical check-up, aka yi bincike, sai aka gano ita ba ta da ƙwayan aihuwa, amma shi yana da shi. Amma shi ya ƙi ya gaya mata, don in ya gaya mata hankalinta zai tashi. Ya ƙi ya gaya ma iyayensa, don in ya gaya ma iyayensa ma hankalinsu zai mene? Zai tashi, kuma da a tsangwame ta a dangi. Sai ya yi shiru. Har yanzu duk inda aka ji mai magani sai ya ce aje, duk inda aka ji mai magani sai a ce aje, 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 wala Allah da iya mene samu. Kuma irin wa'innan mata nakan ba su shawari, idan Allah ya jarrabi mace da rashin aihuwa, ta bai wa mijin nata shawarin ya ƙara aure. Ai ya faru da yawa, zaka ga wata sun zauna da miji tsawon shekaru da yawa, aihuwa bai samu ba, amma da zaran mijin ya ƙara wani aure, Amaryan tana zuwa tana aihuwa, sai kaga aihuwa na biyu ita ma uwar gida ta cafa. Allah yana wannan domin ka'ida, yamhullahu ma yasha'u wa yuzbitu. Allah yana goge abin da ya so kuma yana tabbatar da abin da ya so. Wala Allah ya kaddara ta cikin aqiman wanda ba sa aihuwa, sai ya ga ya kamata kuma a bata aihuwa, sai ya goge ta daga wancan list din, sai a dawo da ita cikin list din masu aihuwa. Da haka ummuna Aisha da jinin al'ada ya zo mata, sai Annabi ya ce mata ki kunzugu. Matanmu ne yanzu ai akwai abin da Bature ya musu pad ko da za su saka audugar kanti yadda jinin ba zai zuba ba. If'ali ma yaf'alul hajji, Annabi ya ce duk abin da mai aikin hajji yake aikatawa ki aikata, duk abin da mai umara zai yi ki aikata, sai dai baraki dawafi ba har sai kin yi tsarki. To kun ga umara kuwa shi da me ake farawa? Dawafi. Da haka da ta ɗauki niyya harami daga miƙatin mutan Madina, sai ta taho garin Makka, sai ta jira lokacin da Allah ya sa ta yi tsarki, sai ta je ta yi ɗawafinta, ta gabatar da ibadanta na umara. A nan ne aka tambayi Lajinatu Da'ima, kwamitin ba da fatawa na duniya na Saudiya, menene hukuncin mace ta sha maganin da zai hana jinin al'adanta zuwa saboda tana son tafiya umara ko aikin haji, ko tana son tafiya wani gari wadda tana tsammanin al'adan da ya zo, in ya zo kuma za ta samu kanta cikin kunci a can garin da ta je. Suka ce in dai aka samu likita amintacce ƙwararre, irin gynecology doctor ɗin nan ƙwararre, ya gwada ta, aka ba ta maganin da ya dace da ita, wannan babu laifi, ya halatta, don a rage wa mata kuncin da suke samun kansu a ciki. Sai ta je ta gabatar da ibadanta lafiya, ta kuma dawo lafiya. Domin wata da ka samu wani sati ɗaya ne kuɗin umaran suka biya zuwa da dawowa gaba ɗaya. Wala Allah kwana 2 za su yi a Madina, kwana 4 a ko kwana 5 a Makka. Kuma ita idan al'adanta ya zo, wala Allah sai ya yi sati ɗaya kafin ya ɗauke. Kaga wata season ɗin tafiyansu dawowansu ma dai gabato, ba ta samu ta gabatar da ibada na mene ba. Shi kuma canjin jirgi abu ne mai matuƙar mene wahala. To irin wannan sai ta sha maganin, ko kuma inda a biya kuɗin jirgin, a yi targeting ɗin lokacin tafiyar nasu ya dace da lokacin da ba lokacin da jinin al'adanta zai zo ba ne. Shi yasa ko da iyayenmu dattawa sun saba, galibi ba sa sa auren yarinya sai lokacin da ya dace da ba lokacin zuwan jinin al'adanta ba. Kun san akan samu matsala a ce an yi auren yarinya, an kai ta gidan miji a daren farko, kuma ta je tana jinin al'ada, akwai matsala. Da haka idan da a biya kuɗin jirgi, he ku yi booking ɗin time ɗin da ba ta tsammanin al'adan da ya zo. To wannan shine abin da ya fi muhimmanci. Allah ta'ala ya samu dace. Alaramma, a karatunmu na jiya mun tsaya akan aya ta 26, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: lillahi ma fi samawati wal ard, ga Allah ne ke mallakan dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai. Inna Allaha huwal ganiyyu, lallai Allah shine mawadaci mai wadata ta gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ya ku mutane ku ne talakawa zuwa ga Allah. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal. Allah ya ce sai ga ku ku waɗannan ana kiran ku ku ciyar da dukiya saboda Allah, cikin ku akwai masu yin rowa. Wa man yabkhal, dukkan wanda ya rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, to yayi rowa ma kansa ne. Wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara, Allah shine mawadaci, ku ku ne talakawa mabukata a wajen Allah madaukakin sarki. Inna Allaha huwal ganiyul hamid, lalle Allah shine alganiyu mai wadata ta gaba ɗaya, alhamidu kuma abin yabo. Yau za mu tashi kan aya ta 27.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله.
إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة، إن الله سميع بصير.
Ibn Kasir, Allah ya ji kansa da gafara, ya ce ya ƙulu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa, mukhbiran an azamatihi, yana ba da labari dangane da girmansa. Ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun, da a ce dukkan bishiyoyin da ke cikin duniyan nan a mai da su alƙaluma. In an ce alƙalami, ba abun rubutu ba kenan? Wal bahru ya mudduhu, tekunan duniya gaba ɗayansu a mai da su tawada don su zanto daɗi a kan alƙaluman nan don a yi rubutu da su. Min ba'adihi saba'atu abhurin, bayan waɗannan a samo wasu manya-manyan tekuna ma guda bakwai, su ma a mai da su tawada don a rubuta kalmomin Ubangiji. Ma nafidat kalimatun lahi, kalmomin Allah ba za su ƙare ba. Da duk bishiyoyin duniya a feƙe su a mai da su alƙaluma na rubutu, duk tekunan duniya a mai da su tawada da da a rinka ɗona ana yi, ko kuma a mai da shi ink da da a zuba a ciki kana rubutun kawai babu tsayawa, da duk alƙaluman da su tawadan zai ƙare, alƙaluman da su ƙare, duk su gama kakkarewa, ba a kammala rubuta kalmomin Ubangiji ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Kahfi, qul law kana al-bahru.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Allah ya ce walau ay qul law kana al-bahru midadan, da a ce duk tekunan duniya a mai da su tawada don rubuta kalmomin Ubangiji na, lanafidal bahru, da duk tekunan sun ƙare, tawadan da ya ƙare, ink ɗin da ya ƙare, ƙabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin a kammala rubuta kalmomin Ubangiji na, walau ji'ina bi mithlihi madadan, ko da da mu zo da kwatankwacinsa a matsayin ƙari. Malamai suka ce in muka lura da waɗannan ayoyi guda biyu, suna gwada mana faɗi da girma da yalwa na ilimin Allah Maɗaukakin sarki. Allah yakan buga wa mutane misali don ya kusanto da nesa kusa. Yanzu misali, bincike ya tabbatar faɗin duniyan nan da kan ƙasa da cikin teku, ina ne fi yawa? Tekuna sun fi yawa. Sukan ce kusan kashi 67.2 na girman duniyan nan teku ne. Kashi 37.8 shine kan ƙasa. Kan ƙasa ma kuma inda babu jama'a ma ya fi inda akwai jama'a yawa. To duk girman tekunan nan na duniya gaba ɗaya a mai da su tawada, ink na rubutu, a samu marubuta a yi ta zuba rubutu, wallahi har su ƙare, kalmomin Ubangiji ba za su ƙare ba. Ku duba manya-manyan tekuna da muke da su a duniya, irin su tekun Atlantic da sauran ire-iren su, manya-manyan tekuna da muke da su a duniyan nan, duk a mai da su tawada don a rinka rubuta kalmomin Ubangiji, gaba ɗaya za su ƙare ba tare da an kammala rubuta kalmomin Ubangiji ba. Wannan Allah Maɗaukakin sarki yana gwada mana yalwa da bunƙasa na iliminsa da ɗaukakansa, domin babu wanda ke kewaye da ilimin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ce wa ma'utitum minal ilmi illa qalila. Ku mutane ba wani abu aka baku na ilimi ba sai ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Shi yasa Allah ya ce wa fawqa kulli zai ilmin alim, saman kowane mai ilimi akwai wani mai ilimin da yake sama da shi.
Har a dire zuwa ga babban mai ilimin gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki. Walau anna ma fil ardi min shajaratin, inda a ce dukkan abin da ke cikin ƙasa na bishiyoyi, aqlamun, a mai da su su dawo alƙaluma, wal bahru ya mudduhu, tekunan duniya gaba ɗaya a mai da su tawada don su taimake shi, a yi amfani da alƙaluman wajen rubutawa, min ba'dihi sab'atu abhurin, bayan waɗannan a samo manyan tekuna guda bakwai ƙari, ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su taɓa ƙarewa ba, domin Allah kowane lokaci yana cikin sha'ani ne, ya ɗaukaka wane, ya ƙasƙantar da wane, ya ba ma wane kaza, ya hana wane kaza, a yi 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 kaza. Allah Maɗaukakin sarki. Inna Allah azizun Hakim, lallai Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne cikin dukkan al'amuransa. Sayyidina Umar ɗan Khattab ya ce, aina ma kanal ma kanal mal, duk inda ka ga ruwa to akwai arziki a gurin, duk inda kuma akwai arziki to akwai fitina. Yanzu yankin Zamfara ba arziki ne Allah ya shimfiɗa a gurin da zinari a ƙarƙashin ƙasa ba? Duk inda ka ga akwai arziki akwai fitina, akwai jarrabawa, akwai abubuwa iri-iri. To duk inda Allah ya ajiye ruwa, ƙarƙashin ruwan da aka samu arziki ne iri-iri, ba wanda ya san yawansu sai Allah Maɗaukakin sarki, sai iya ɗan abin da ku mutane kuka iya gani. Shi yasa masana sukan ce ai man fetur ɗin da ke cikin teku ya fi wanda ke kan tudu. Duk wannan arziki ne da Allah Maɗaukakin sarki ya shimfiɗa ma bayi. Shine inna Allaha azizun Hakim, lallai Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne cikin dukkan al'amuransa. Ma khalqukum, halittarku, wala ba'thukum, da kuma tayar da ku ranar tashin alkiyama domin a yi hisabi, ba wani abu ba ne a wajen Allah illa ka nafsin wahidatin, face kamar tayar da rai ƙwaya ɗaya ne. Domin shi ƙa'ida inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. In Allah ya so wani abu ya kasance, dai ce faru ne kawai, sai abin ya mene, sai abin ya kasance. Da haka kar ma ka zauna kana ta tunani kamar yadda kafirai suke gaya ma annabi, yanzu a iza kunna izaman nakhira, idan mun zama ƙasusuwa rududdugaggu za a iya dawo da mu? Suna ce tilka izan karratun khasira. Sai Allah ya ce fa inna ma hiya zajaratun wahida, busa ɗaya da a yi fa izahum bisahira, sai ga su a filin kiyama. A wani waje Allah ya ce qul kunu hijaratan aw hadida, ku zama dutse ko ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko wani halittan da yafi girma a cikin zukatanku, wallahi sai Allah ya dawo da ku. Fa sai yaquluna man yu'iduna, da su rinka ce maka wa zai dawo da mu duniya? Qulil ladzi fatarakum awwala marra, kace wanda ya kage halittan ku a farkon al'amari shi zai sake dawo da ku. Fasayungiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu, da su rinka runtsa idanuwansu da kawunansu suna ce to yaushe dai kasance? Qul asa ayo fasayungiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu qul asa an yakuna qariba, kace ya kusa ya kasance a kusa, shine yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi, ranar da Allah zai kiraye ku ku amsa tare da gode masa. Wata zunnuna illa bistum illa qalila, kuna tsammanin ba ku zauna a gidan duniya ba sai dan kankanin lokaci. Yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa ashiyatan aw duha, mutane za su ce ai ba mu zauna a duniya ba face safiya ne, illa ashiyatan yammaci, aw duha ko kuma hantsi. Sai aya ta gaba ran.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Ubangiji ta'ala ya ce alam tara, shin baka gani ba, shin baka da masaniya, annallaha, lallai Allah, yulijul laila fin nahari, yana shigar da dare a cikin yini, wani lokaci kuma wa yulijun nahara fil laili, yana shigar da yini a cikin dare. Wa sakhkhara shamsa wal qamara, Allah ya hora rana da wata, kullun, kowane ɗaya daga cikinsu, rana da watan nan, ya jari, yana gudana ne, yana gudu, ila ajalin musamma, zuwa ga wani ajali sananne da Allah ya ɗaura ya ɗauka masa. Inna wa anna Allah bima ta'maluna khabir, kuma lallai Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Zalika, hakan ya kasance ne, bi anna Allah huwal haqqu, lallai Allah shine gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, kuma dukkan abin da suke kira koma bayan Allah barna ne, mai gushewa ne. Wa anna Allah huwal Aliyu, lallai Allah shine al-aliyu, maɗaukaki, al-kabiru, mai girma. Ubangiji ta'ala ya ce alam tara, shin baka gani ba, anna Allah yulijul layla fin nahar, lallai Allah yana shigar da dare a cikin yini, wa yulijun nahara fil layl, wani lokaci yana shigar da yini a cikin dare. Shine suka ce a lokacin sanyi Allah yana shigar da dare a cikin yini, sai a yi longer night, shorter day. Daren na da tsawo, yinin kuma ba shi da mene? Tsawo. A lokacin zafi kuma, wa yulijun nahara fil laili, Allah yana shigar da yini a cikin dare, sai a yi longer day, shorter night. Wannan abin da Allah yake akwai hikima a ciki. Abdullahi dan Mas'ud, idan lokacin sanyi ya zo, yakan ce marhaban bishita'i, lale maraba da lokacin sanyi. Ya ce ta tanazzalu fihi albaraka, albarka da yawa suna sauka a lokacin sanyi. Sai ya faɗa mana guda biyu, ya ce ya tsulu fihi lailu lil ƙiyami, Allah ya sa a lokacin sanyi daren na da tsawo don bayan Allah su tashi su yi ta sallan dare. Ai a lokacin sanyi sai ka yi bacci, ka yi bacci, ka gaji, kuma asuba ba ta riga ta yi ba, sai ka tashi ka yi sallan dare. Wa ya kasuru fihi nahar lissiyami, sai Allah ya sanya yinin kuma ba shi da tsawo don bayan Allah su yi ta azumi na nafilfili. Duk abin da kaga Allah ya yi akwai hikima a mene? Akwai hikima a cikinsa. A lokacin sanyi daren ya fi tsawo, yinin gajere ne. A lokacin zafi kuma yinin ya fi tsawo, daren shi kuma menene? Gajere ne. Duk abin da kaga Allah Maɗaukakin sarki ya yi, ya tsara shi, wallahi tallahi akwai hikimomi masu tarin yawa, ko mu gano su ko mu ba mu gano su ba, amma duk abin da Allah ya akwai hikima a ciki. Allah na shigar da dare cikin yini, ya shigar da yini a cikin dare. Sai malamai suka ce idan muka duba Ƙur'ani, galibi idan Allah zai ambaci dare da yini, wanne yake fara ambata? Dare yake fara ambata kafin mene? Kafin yini. Suka ce a jerin surori ne, sanda surar rana ta zo kafin surar dare, suratul shamsi kafin suratul laili. Amma in dai aya ne a cikin Ƙur'ani Allah zai kawo, sai Allah ya fara ambatan mene? Dare kafin mene? Yini. Allah ya ce wallahu yuqaddiru laila wan nahar, Allah shi ke kaddara dare da yini. Wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah shine ya sanya dare da yini. Kun ga ya fara ambatan dare kafin yini. Allahu allazi ja'ala lakumul laila litaskunu fihi wan nahara mubsira. Allah shine wanda ya sanya muku dare don ku samu nutsuwa, ya sanya muku yini kuma ma'abuciyar haske don ku tafi neman abinci. A wani waje ya ce alam yarau anna ja'alna al-laila liyaskunu fihi wan nahara mubsira.
Shin mutane ba su ga cewa mun sanya dare ya zanto don mutane su samu nutsuwa ba, yini kuma ma'abuciyar haske don a fita neman abinci? Inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun. Lalle a cikin haka akwai ayoyi ga mutane muminai. Waja'alna al-laila wan nahara ayatayn, cikin suratul Isra'i, mun sanya dare da yini su zanto ayoyi guda biyu. To sai malamai suka yi saɓani da junansu, shin da dare da yini wanne ne yafi wani falala ne ka? Ɓangaren malamai na farko suka ce dare ya fi falala don shi Allah yake fara ambata kafin yini. Wasu malamai suka ce daren ai shi ke fara zuwa kafin yinin ya biyo mene? Siru fiha layaliya wa ayyaman aminina, haka Allah ya ce. Sai ya fara ambatan dare kafin mene? Yini. Suka ce ai daren shi ke fara zuwa. Ko da ganin wata na bana, ai an ga watan da wuri, ƙasan Saudiya masu a ranar Talatan har sun yi sallar mene? Asham ɗinsu. Mu ma da labarin ya zo mana da wuri da mai sallar asham, don Ramadanan ta riga da ta shiga, yinin ne zai biyo mene? Zai biyo baya. Suka ce don haka dare ke fara zuwa kafin yini ya biyo mene? Ya biyo bayansa. Wasu malamai kuma suka ce ai Allah Maɗaukakin sarki ya fifita dare akan yini saboda dare lokaci ne da yake ganawa da bayinsa na ƙwarai, su ne wallazina yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama. Dan ba kowa ne Allah yake masa falalan tashi ya sallar dare ba. Bayin Allah na ƙwarai su ne waɗanda suke tashi cikin dare suna sallar dare, suna sallar dare kafin wani kuma yanzu zaka samu shi kwata-kwata ya iya tashi sallar dare ba zai iya ba. Amma a Ramadana dai iya yin asham, in tahajjudi ya zo zai iya, daga nan kuma sun yi bankwana da sallan da sai wata shekara kuma insha Allah. Shi yasa wani ya zo ya samu babban malami Ibrahim bin Adham ya ce na ji sallan dare tana da falala amma ba na iya tashi, sifli da wa siffanta mun wasu kalolin magani zan je in nema in yi amfani da su don nema in rinka tashi ina sallan dare. Ya ce maganin shi ne da rana kar ka saba wa Allah, da daddare sai Allah ya tashe ka kai sallan dare. Domin tashi sallan dare bayan Allah na kware ne Allah yake zaɓa, mai saɓan Allah bai cancanci wannan falalar ba. Da haka ashe dare lokaci ne na ganawa ne da Ubangiji. Sannan suka ce daga cikin abin da zai ƙara tabbatar mana da cewa dare ya fi falala, ai Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi da Isra'i da Mi'iraji da manzon Allah, da rana aka yi ko da daddare? Akan ce Isra'i ma tafiyan dare ne. Subhanallazi asara bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Tsarki ya tabbatar ma wanda yayi tafiyan dare da bawansa a wani ɓangare na dare daga masallaci mai alfarma zuwa masallacin Baitul Maqdis. Allah ya ce don mu nuna masa ayoyinmu. Suka ce daga ciki inna nashi'atal layli hiya ashaddu wada'an, Allah ya saka da alheri, inna nashi'atal layli hiya ashaddu wada'an wa aqwamu qila. Lokaci na dare ya fi tara hankali, mutum ya fi samun nutsuwa da zai ji daɗin ganawa da mahaliccinsa. Lokaci na dare lokaci ne da yake nisantar da bawa da gariya, ibadan da za ka yi cikin dare a ɓoye ba ma wanda ya ganka. Lokacin dare Larabawa lokaci ne da suka saba in dare ya yi sai su rinka fito da kayan abinci suna raba ma gidan talakawa. In sun je ba kwankwasa maka ƙofa da su yi ba, daidai ƙofar gidanka da su jibge kayan abincin su yi gaba a gunsu. Kai kuma in ka zo fita sallar asubahi, ka san dama al'adan mutan garinku ne, in ka buɗe ƙofar, in ka ga dama ka shigo da su kafin ka tafi sallar asubahi, in ka ga dama he ka dawo, ba wanda dai mene, ba wanda dai taɓa. Mu yanzu da ka wayi gari, Malam Ibrahim, sai ga buhun Caroline irin yar Thailand ɗin nan, buhu 5 a jere da wani envelope da yan kuɗi a ciki na cefane. Za ka yi ta mamaki ka ce ko dai barayi ne suka sato suka ajiye a nan, saboda mu nan ba al'adarmu ba ne. Lokacin dare lokaci ne da bayan Allah na ƙware suke sadaka, kuma shi yin sadaka cikin dare daga cikin alkhairorinsa zai nisanta ka daga riya, kai mai yi ko. Na biyu kuma shi wadda ka bashi ka karrama shi, jama'a ba su mene ba, ba su gani ba. Amma inda rana ne za a gani a ce ai mun ga an kai ma wani abu mene, abu kaza. Wani shi inda rana ne ma ba zai yadda ya zo ya karɓa ba, Yana jin kunya. Amma da daddare fa, shi yasa na ga a Saudiya akwai wasu unguwannin talakawan da masu kuɗi sukan kai musu barguna, amma wallahi talakawan ba za su zo su karɓa ba, suna jin kunya. Sai su samu wani maciya a gurin inda aka ɗan fita ruwa, sai su tara bargunan irin duniyan kulan nan. Idan talaka ya leko ya gabe ga kowa ba, sai ya zo ɗulɗul, sai ya ɗan ɗauki ɗaya biyu da yake buƙata, sai ya koma gida. Saboda suna gani ƙasƙanci ne aga ka zo kana ta karɓar mene? Sadaka. Kaga inda daddare ne ya fi sirri, yakan nisantar da bawa da gariya. Kuma cikin dare akwai lokaci mafi falala da Allah yake amsa mene? Addu'an bayi. 1/3 na ƙarshen dare, kamar da ƙarfe 1 na dare zuwa kafin ƙullowar alfijir. Kuma cikin dare Allah ya saukar da Alƙur'ani mai girma, inna anzalnahu fi lailatul mubarakatin, ko inna anzalnahu fi lailatul qadar. Kun ga cikin dare ne duk Allah yi wannan. Da haka ɓangaren malamai na farko suka ce don haka dare ya fi yini falala. Ɓangaren malamai na biyu kuma suka ce a'a, yini ya fi falala, domin yini a cikin yini ake tsayuwan Arfa, ko ba haka wani? Kuma Annabi ya ce alhajju Arafa, aikin haji shine tsayuwan Arfa, a yini ake yi daga lokacin da rana ta yi zawali zuwa faduwan rana. Ba a yin tsayuwan Arfa da mene? Da daddare. Cikin waɗancan masu dare sun kawo hadda akwai daren Lailatul Qadar, duk falala ne. Da haka suka ce jikin ɗan adam ya fi samun karsashi wajen neman abinci, wajen ayyuka na yau da gobe da yaushe? Da rana. To bari mu bashi haka saboda lokaci. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, za mu ƙarasa ayan wasakhara shamsa wal qamara. Allah ya hore mana rana da wata, kullun kowane ɗaya daga cikinsu ya jari ila ajalin musamma, yana gudana ne, yana gudu ne bisa ga wani ajali sananne da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗiba masa. Inna wa anna Allah bima ta'maluna khabir, kuma lalle Allah Maɗaukakin sarki mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Zalika, hakan ya kasance ne bi anna Allah huwal haqq, lalle Allah shine gaskiya, wa anna ma tad'una min dunihi al-batil, kuma dukkan abin da kuke kira koma bayan Allah mai gushewa ne, ba zai amfanar da ku komai ba. Wa anna Allah huwal aliyyu, kuma lalle Allah shine al-aliyyu maɗaukaki, al-kabiru mai girma. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji ta Allah ya sa mu tarayya cikin lada. Inda muka yi kurakurai, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Bari mu amsa tambaya ɗaya biyu. Akwai mai tambaya? Alaikum salam. Na? Kaman yaya? Abinda ke karya azumi? Kaman yaya? To, abin da ke karya azumi dai shine ci ko sha ko jima'i. Ci ko sha da gangan, an fahimta? Amma a mantuwa ka ci ko ka sha, azumin ka na. Annabi ya ce wanda ya manta ya ci ko ya sha ya cika azuminsa, Allah ne ya bashi bonus. Ci ko sha da gangan ko jima'i ko jinin al'ada ya zo wa mace, to azumi ya ne ya karye. Ko rashin lafiya mai tsanani ya tashi wa mutum, ai ba za mu bar shi ba, sai a yi ƙoƙari a kai shi a mene? Asibiti. Idan alluran da za a masa ba su da alaƙa da abinci, wannan azumin sa nan. Amma in da a ɗaura masa drip fa, babu azumi. Amma don mai azumi yana azumi ya yi wasu maganganu na batsa ko ya yi gulma, malamai, ko ya yi ƙarya, da yawa suka ce azumin nasa bai karye ba, amma babu ladan azumi. Don manzo Allah ya ce duk wanda bai bar maganan ƙarya da aiki da shi ba, Allah bai buƙatar azuminsa. Shi yasa malamai suka ce azumi ba ana nufin kamewa daga ci ko sha daga bullowar alfijir zuwa faɗuwa ne kadai ba. A'a, idan dunan ka ba ana so su yi azumi daga kallon haramu.
Ana so bakinka yi azumi daga gulma, ya yi azumi daga ƙarya. Ana so gaɓoɓinka ma, hannayenka su yi azumi daga ɗagawa ka cutar da wani. Da haka manyan abin da suke karya azumi, ci da sha da gangan, jima'i, ko me da gaban muka faɗa mamar shi, ko jinin al'ada ya zo mace, ko jinin biki, ko rashin lafiya mai tsanani, su ne dai abin da suke karya mene? Azumi, insha Allah. Wa alaikum salam.
Idan mutum ya samu dama lokacin bai aure ba, sai ya sadaka jariya ma iyayensa. Daga baya kuma ya zo ya yi iyalai, kuma baya da daman da zai sake yi ma iyalansa da shi, zai iya sake niyya ya saka su a ciki?
A'a, mutum ne ya yi sadakatun jariya yana saurayi ma iyayensa, daga baya zo ya yi iyalai, kuma sai yana so su ma iyalan ya jona su a cikin wannan abin da aka riga aka yi. Ai an riga da an yi wannan, wannan ya riga da ya auku, yana nan, ladansa ya tafi wajen Allah madaukakin sarki. Sai dai a yi fatan Allah ya hora wani buɗi na arzikin da su ma iyalan za a yi musu, insha Allah. Alaikum salam. Na'am. Akan
Akwai wani da ake so a ɗan fito da shi fili, mutane su ɗan akan maganar ziyara. So akwai wanda sai ga kamar shi ziyara kamar yana ɗaya daga cikin rukunin aikin hajji.
Ziyara abu ne mai kyau. In ka je aikin hajji ko ka je umara, ka je Makka ko Madina, yana da kyau ka yi ziyara, ka yi ziyarci wurare masu tarin yawa, har garin Samudawa ma inda hali ka je ka gani. Aya ne ai, Allah ya ce mu yi tafiya a ban ƙasa ko babu laifi, amma dai mu sani shi ziyara baya cikin rukunan aikin hajji. An fahimta? Ko da umara ma abubuwa guda huɗu da ya kunsa, ai ɗawafi ne, ai ihrami, ɗawafi, sa'ayi, aski. Babu ziyara a mene? Amma kuma ribar ƙafa, bai kamata a ce ka je har Saudiya baka je dutsen Uhudu ba, ko ka je ka ga kaburbura na shuhada Uhud da ake ba mu labarin. Sannan bai kamata a ce ka je har garin Makka baka ziyarci kaza da kaza da kaza da kaza ba. Hatta wuraren da ake ibada na aikin hajji, ai idan mutum ya je umara akan je ziyara wuraren. Kaga in ka je kaga wuraren, in ka koma aikin hajji kai wayayye ne, dan gari ne, dan dama ka zo kaga gurin. Da haka ziyara yana da matuƙar muhimmanci. Har Jidda ma ka je, ka je bakin teku ka ga yadda yake, duk ilimi ne, kai ma za ka iya ba da wasu mene labari. Da haka ziyara abu ne mai kyau, amma baya cikin rukunin aikin haji ko umara. Inda ake ziyara mai muhimmanci shine masallacin Madina, nan kan yana cikin wurin da ake ziyara. Shi yasa galibi masu umara ma sai ka fara zuwa Madina, sai ka dawo ina? Makka. In ka je ziyara Madina, da ka je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ga masallacinsa, ka ga garin Madina, ka zazzaga gari, ka ga gari, ka ga ni'imar da Allah ya ma garin Madina, da tsaftar da Allah ya ma garin Madina, da nutsuwar da Allah ya ma garin Madina. Wani malami ya ce mun hatta limaman Madina sun bambanta da limaman Makka wajen nutsuwa. Su karatunsu a hankali ne limaman Madina yawanci, limaman Makka kuma akwai sauri, irin su Sudais, shugaban limamai gaba ɗaya. Ma'ana garin Madina akwai ni'ima sosai da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya man garin. Wata rana ma tattauna matsala, shin da garin Makka da Madina wane ne yafi falala? Sabani ne tsakanin malamai. Allah ta'ala ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka na kamala, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka sanya mafi alkhairin ayyukanmu su ne na ƙarshe a rayuwarmu. Allah ka sanya albarka cikin zurriyarmu. Allah ka sanya albarka cikin rayuwarmu. Allah, masu nufinmu da sharri ko makirci, Allah ka mayar gare su. Marasa lafiyanmu waɗanda suke asibitoci da gidaje, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka sa jinyan ya zama kafara a gare su. Ya Allah, muna roƙonka masu nufinmu da sharri a cikin gida da waje, Allah ka mana maganinsu, Allah ka mana maganinsu, Allah ka mana maganinsu. Allah ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai. Allah ka sa kalmar mu ta ƙarshe a duniya ita ce kalmar shahada.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.